Akwai wanda suke sauraron mu, kusan sauraron mu da kuke yi bai kai kaso 5% ba na waɗanda suke sauraron mu akan wannan shirye-shirye. Kwanakin baya mun duba cewa mutane sama da 100,000 suna bin mu a wannan program. Akwai wanda wani likita ne ma ya turo ce muna yaba tafarnuwa, musamman mutanen Gabas ta Tsakiya suna, mutanen Asia suna amfani da ita. Ha yake cewa to amma ai yana gani a can zaka ga mutum na zaune, kana zaune da shi a wuri guda, zaka ji na warin tafarnuwa, amma kuma a cikin su zaka samu akwai waɗanda suke da ciwon ƙoda, har ma ana musu kuma dialysis, tun dialysis ɗinta. To amsar da zamu bashi ita ce kamar yadda masana suka faɗa, ai mun karanta a nan, duk mutumin da zaka samu har aka ce ko yana warin tafarnuwa, gaskiya da wuya ka same shi da wannan ciwon. Gaskiya ka same shi dai da wannan ciwon kam zai wuya. Ba mun faɗa mun karanta a Indian Journal of Nutrition ba, a volume 13, volume na 13, kamar yadda aka kawo, yadda shi Pamplona Roger ya kawo, ya ce aka gwada waɗansu irin Blue Band da ake sakawa a biredi don a ga tasirinsa na cholesterol ɗin da yake ƙara a cikin jikin ɗan adam, wanda ƙarshen sa yake samar da ciwo. Waɗansu aka samu waɗannan ana sa musu Blue Band ɗin suna ci shi kaɗai ɗinsa, waɗannan kuma sai a shafa Blue Band ɗin, sai a shafa biredin garlic, man tafarnuwa, sai a sa Blue Band ɗin. Da suka ci na tsawon waɗansu satuttuka, da aka zo aka gwada cholesterol ɗinsu, sai aka samu waɗanda ba a sa musu garlic, cholesterol ɗinsu ya ƙaru da kashi 22 cikin 100. Waɗanda kuma ake sa musu man tafarnuwa, shi kuma cholesterol ɗin bai ƙaru ba. Kaga kenan me tafarnuwar ta magance illar da Blue Band ɗin ke samarwa. Ta muka ba da shawarar cewa masu cin daɗi a gidaje su dinga saka ta a cikin toye-toyensu, saboda za ta magance illolin ma tun kafin ma su samar da ciwo. Sannan kuma dalili na biyu, ko da kana yankin Asiya, idan ka ɗauki western, wato western style na abinci, wato in ka ɗabi'antu da irin cin abincin Turawa, kamar yadda wannan mai China Study ya faɗa, ya ce duk duniya babu waɗanda suke fama da ciwon ƙoda, a ciwon wannan ciwon kansa, ciwon zuciya da makamantansu irin yankin Turai, saboda tsari na abincinsu, tsari na abincinsu. Shi yasa ma aka yi wannan littafin China Study, tsarin abincin mutanen China da sauransu, kuma tsarin na gargajiya da sauransu, ba a samu cututtukan da ake samu a yankinsu. Saboda ya ce to saboda tsarin cin abinci ne bambanta su. Ya ce kuma ko da kai kana yankin Asiyan ne, idan ka ɗabi'antu da irin abincin Turawa, za ka kamu da cututtuka irin nasu. To don ka gashi don an samu masu dialysis a China da sauran, ba mamaki ba ne. Sai mu ce kamar yadda Professor T. Colin ya faɗa ne mai China Study, cewa watakila wancan ɗin su ɗabi'antu da irin tsarin abincin Turawa ne, shi yasa suka samu wannan ciwon. Wannan ita ce amsar da za mu bashi. Wani ne turo mana wannan tambayar. To sai mai addu'a ko malam da je mana da addu'a.